Wallahi in ka san hadarin da ke cikin social media, kuma yanzu babu babban bala'i irin TikTok. Kaga TikTok, kaga TikTok, Allah ya tsine ma TikTok. Wallahi TikTok, tun da ake social media, wanda yake zamantuwa dandalin bala'i, dandalin fajirci, dandalin iskanci. Kai, dalilin TikTok ya canza duniyar Hausawa, saboda sai in baka shiga abubuwan da da ba a iya fitowa a faɗi, sai gashi yanzu za a fito ƙiri-ƙiri ka ji mata suna faɗin shi a cikin TikTok. Abubuwan da da ba a iya fitowa a yi a gaban idon mutane, wallahi duniyar Hausawa yanzu an kai ga ana iya yi saboda shigon TikTok. TikTok ya zama musiba, ya zama bala'i. Ka lura, saboda yadda TikTok yanzu ya janye mafi yawancin hankalin mutane yanzu, duk social media yanzu ba wanda ya fi attracting ɗin hankalin mutane. Sai kaga ko wani abu za a yi posting ɗin shi a wani social media, Facebook ne ko WhatsApp ne, kaga daga TikTok aka ɗauko shi. Saboda can ne ya zama to dandali yanzu, shi ke raba ma sauran social media abubuwa yanzu. Yana da wala kaga an ɗauko daga wani wuri an kawo TikTok, sai dai daga TikTok a kai wani wuri. Mata yanzu jikinsu na rawa, su dai sai waya su yi TikTok. Kuma sai wani babban bala'i ya sake buɗewa. Zawarawa sun mai da TikTok dandalinsu, kuma babu 'yan iska na ƙarshe na ƙarshe na bugawa a jarida irin zawarawa na wannan zamanin yanzu na cikin TikTok, domin su ne suka fi kowa iskanci, tinya, tsirarar Allah, ba kunya ba tsoro. Wallahi duk wannan posting posting da kika yi na rawa da iskanci da fito da tsiraici, kika je kika manna a TikTok, muna baki shawara ki gaggawa ki je ki share shi kafin ki mutu, domin yana nan. Duk kuma ranar da aka yi share din shi aka ganki kina murguɗe murguɗe a TikTok, zanubin yana nan yana ci gaba da reading, kamar mita ce. Kina kabarinki, zanubin ki yana nan yana reading, ana ci gaba da aika maki da saƙonki. Da wannan muke so mu dakata, da fatan abin da muka yi daidai Allah ya amfanar da mu, wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓe na harshe, Allah ka yafe mu.